Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin dakatar da Halima Shehu, shugaban hukumar zuba jari ta ƙasa. Kazalika, shugaba Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike a kanta. A wasu 'yan watanni ne da suka gabata aka naɗa Halima Shehu a matsayin shugaban hukumar. Shugaban ƙasa ya kuma amince da naɗin Dr. Akindele Egbuwalo a matsayin wanda zai maye gurbinta a matsayin mai riƙon ƙwarya. A ƙarshen makon nan ne aka gudanar da bikin National Sabre, inda aka tara 'yan kokawa don fafatawa a birnin Agadez da ke jamhuriyar Nijar. Wannan ne karo na 44 da aka yi wannan bikin, inda Firaministan Nijar Mahamane Lamine Zeine da Firaministan ƙasar Mali da na Burkina Faso suka halarci taron. Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON ta ƙara wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin shekarar 2024. Hukumar, a cikin sanarwar da jami'ar yaɗa labarai Fatima Sanda Usara ta fitar, ta ce an mayar da wa'adin ƙarshe na biyan kuɗin kujerar aikin hajjin bana zuwa ranar 31 ga watan Janairun shekarar da muke ciki. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: kura ba ta son abin ado sai na kwaɗayi. Kura ba ta son abin ado sai na kwaɗayi. Karin maganar mu a yau Laraba kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara labaran Saratu Halliru Muhammad Kurna, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.